To, salamu alaikum wa rahmatullah. Na zaɓi in yi magana ta nan duk da ina da damar da zan iya kiran ɗaya daga cikin ku kowa muyi magana, amma na zaɓi yin haka saboda idan na yi haka zai ba da dama wataƙila wani shi ma ya amfana da irin nasihar da zamuyi. Aisha, ku sani a rayuwar duniya babu wani abu mai ɗorewa kuma babu inda ake cin riba sama da haƙuri. Kuma afuwa tana daga cikin halayen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Shi kansa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira kansa Al-Afu, Ar-Ra'ufu, Ar-Rahimu, Al-Ghaffar, As-Sabur. Duk waɗannan sunaye suna nuni da irin yadda Allah yake haƙuri da bayinsa wanda shi ya halicce su. Shi ya yi musu komai, ya ba su numfashi, ya ba su ci, ya ba su sha, shi ya komai. Huwa ala kulli shay'in qadir. Amma Allah sai yake haƙuri da mu. Al'ummatai da dama sun yi saɓanin Allah iri-iri. Wasu sata, wasu tauye ma'auni, wasu luwaɗi, wasu da sauransu. Allah duk ya kifar da su. Tun a duniya Allah yake cewa a kifar da su. Wasu kuma ƙin ma yin biyayya ga manzansu ya sa aka kifar da su. A cikin duka irin waɗannan halayyar babu wacce ba ma yi mu wannan al'ummar. Amma duk Allah ya haƙuri da mu, ya ce hisabin musu zuwa ranar alƙiyama. Saboda a baka dama second chance ko za ka tuba. Ballantana mu a junanmu. Zaman tare bai ce haka ba. Duk abin da Murja za ta yi muku, duk abin da Murja za ta yi muku iya fatan baki ne, bata dake ku ba, bata zage ku ba. Amma mun san ta ƙuntata muku because maybe maganar da ta faɗa za ta iya zama ƙunci a gare ku. Ku kuma ba za ku iya fitowa ku yi irin yadda ta yi ba domin ba irin character ɗin ku ɗaya ba. Kun yi kyan kai da ba ku je an yi dake-dake ko zage-zage ko waye ba, sai kuka tafi gurin hukuma domin ta ƙwatar muku 'yancinku. Wannan abu ne mai kyau. Amma ku sani, afuwa tana daga cikin halayen Manzon Allah. In dai kullum da gaske mu ɗauko waƙoƙi na yabon Annabi muna ta bi, wani zubin muna ta kuka da hijab da su carbi da sauransu. In dai da gaske son Annabi muke, to ga lokacin da za mu yi kwaikwayon irin halin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. An wa Annabi abubuwa da yawa, mutanen Ta'if suka jefe shi ma har suka fitar masa da jini, wal iyaz billah. Amma da mala'ika ya zo ya ce ka bani dama in yi musu irin abin da suka yi maka ko fiye, in markaɗe su in ɓatar da su. Sai me Annabi ya ce? Sai ya ce iya, ku bar su, ai ba su san ni ba ne. Da sun san ni da ba za su min haka ba. A ƙarshe bai ci ribar wannan taron da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ya tara a duniya ba. Ba ku kyauta ba, ku kyauta ba. Aisha, ba ki kyauta ba. Kai ma Idris ba ka kyauta ba. Ku duba zaman tare, ku je ku janye wannan case ɗin don Allah. Mu roƙon da muke muku kenan, kowa ya zauna lafiya.
To, me ya faru? Yeah, Kano State Material Jifre Shalamin batun dota ta. Yawwa, ina son yi kira da babban murya. Ni a matsayina na matashi ɗan kishin Kano, ɗan kishin Arewa da nake presenting hip hop, nake presenting Kano State a hip hop duk duniya fiye da ƙasashe 13. Yawwa, ina kira da hukumar malamai, ƙungiyar malamai ta cikin nan garin Kano. Yawwa, ƙungiyar malamai. Yawwa, ina son in yi jan hankali ga ya kamata mu samu wani haɗin kai tsakaninmu. Yawwa, mu matasa entertainers, kowanne ɗan adam akwai inda Allah ya ajiye cewar wannan ita ce hanyar cin abincinsa, ita ce hanyar taimakon da zai har taimaki wasu, ya taimaki iyayensa, ya taimaki danginsa, ya taimaki ƙasarsa, ya taimaki state ɗinta, ya taimaki kowa da kowa. Kano State Material ne ke magana. So guys, da Allah, batun dota ta, ina ganin zan yi magana gobe, cikakkiyar magana. Sannan ni dai ina kira ga yau, ina kira ga ƙungiyar malamai yau ta jihar Kano. Ni ina son mu zauna da su mu magana ta fahimta, saboda ba mu da inda ya wuce Kano. Kuma mu matasa ne, kuma mu musulmi ne, kuma mu 'yan arewa ne, kuma mu ni cikakken Hausa Fulani ne. Yauwa, ba mu da, ya kamata a ce shugabanninmu, ƙungiyar malamai ta Kano, ya kamata mu haɗe da mu da su, so da mu 'ya'yan Kano ne, su kuma iyayenmu ne. So iyayenmu ba su janyo mu a jiki ba, za mu iya zama, za mu je mu yi abin da ba shi kenan ba a rayuwa. Muna so a janyo mu jiki saboda kada mu yi wani kuskure, kada ya zama kamar ana jira mu kuskure ne kawai a kama mu. In an kai mutum prison, dan Allah, rayuwar shi gyaruwa take ko rayuwar shi ƙara tarwatsewa take? So many people da suka je prison, an kai su prison, Ta abin da zai faru shine in mutum kwakwalwarsa ta samu matsala a prison, in mutum kwakwalwarsa ta samu matsala, in ya fito zai committing crime, zai committing laifin da ba a taba tunani ba, saboda kwakwalwar shi ma za ta samu matsala. Kowa yana accusing ɗina akan abu ɗaya ne, akan daughter ta Murja Ibrahim. Yawa, 'yata tana yawan kakkafe hotunan mutane tana zagi, so da wannan abun ake kashe min zuciya. Na yadda tana wannan, amma a yi min, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yafe ni, a yafi 'yata Murjanatu Ibrahim. Sannan gobe muna nan muna bincike, muna faɗaɗa, muna shiga cikin abin daidai gwargwado. Sannan ƙungiyar malamai, dan Allah dan Annabi, a yi ƙoƙari a duba lamarin nan. Na san cewar za mu zauna, yauwa, za mu samu zama saboda mu daidaita lamarin nan, ba wai ni ba, saboda 'yan gaba, ba wai akan iya daughter ta ba, saboda 'yan gaba. Mu 'yan Kano ne, ba mu da inda ya fi nan, dole ne a
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ayyuhal ikhwan, ina wa kowa fatan alkhairi. Da farko a gurguje ina so zan yi magana akan case ɗin da yake faruwa na Murja Ibrahim Kunya. So amma kafin nan ina so in tuna wa mutane wasu abubuwa. A da idan ba ku manta ba, ni concept ɗin da na ɗauko kenan a TikTok, na idan naga kana abin da bai dace ba, in zo in faɗa maka ƙala Allahu ƙala Rasulu domin ka kiyaye ka gyara. Sai mutane wasu su zage ni, wasu su ce na fiye iya yi, wasu su ce ina ruwana, me naka a ciki. To duk irin wannan matsala ita ake gudu. Saboda idan ka san farkon abu baka san ƙarshen shi ba. To amma me, babu abin da kalan mutane ba sa faɗa. Ba ma wannan ba. Yanzu ina so in yi magana ne akan Idris Mai Wushirya da kuma Aisha Najamu, da mutane suka ɗauke su babu gaira babu dalili. Mutane daman fa ku kuke haddasa duk wani bala'i da yake faruwa a ƙasa. Astagfirullah. Ko wannan talaucin da ake ciki da matsatsi na rayuwa da wacce masifa da wacce bala'i, duk wannan baki baki shi yake janyo mana. Yanzu duk cikin masu cewa ai da Real Idris aka haɗa baki aka kama Murja ko da Aisha Najamu, baka da wata hujja kai ma inda za a kama ka red handle a kai ka gurin hukuma. Duk abin da ka san baka da hujja, dan uwa ko yar uwa, ina ba ki shawara. Duk abin da ka san baka da hujja akan mutum, wallahi summa tallahi, in har ka yanke mishi hukunci, sai Allah ya muku hisabi. Dan Allah ku bar wa'innan bayan Allah su huta. Ku in banda ma tunanin wasu su ya buɗe ku, an gaya muku wai aminci ƙarya ne? Ku kun san meye aminci kuwa? Ta ya za a yi a ce amininta shi zai bada liket a zo a kama ta? Wannan abin da ya faru kawai sanin gaibu sai Allah. Don haka duk abin da baka san ainihin hakikanin gaskiyar shi ba, kada ka yanke wa mutum hukunci, saboda wallahi akwai hisabi. Allah zai mana hisabi. Kuna ganin kamar wannan TikTok din abu ne na banza, wallahi ba abin banza bane. Dan Allah dan Annabi ku daina yanke wa mutane hukunci ba tare da kun san abin da ya faru ba. Haka wani ma shi ma ɗazu na ga ya sa hoto yana cewa wai ai case ɗinsu da Aisha Najamu ne. Case ɗinsu na menene? Me ya faru? Dan Allah jama'a, mu dinga faɗa alkhairi ko mu shiru. Na faɗi maganan nan na tirza. Da za mu zauna akan wannan hadisin na Annabi da yake cewa fal yaqul khairan aw liyasmut, wallahi da kowa ya zauna lafiya. Sannan yanzu Murja an yanke mata hukunci a kotu. Ina masoyan nata? Ina fans ɗin nata wanda in an mata abu za su fito suna wani kumfar baki na banza? To wannan ya zama izina gare mu yan TikTok. Duk wani wanda zai zo ya dinga nuna maka kumfar baka ta soyayya, ko shi fans ɗinka ne ko wani waye, baka gane masoyinka sai irin wannan abin ya faru da kai. Yanzu ina masoyin nata? Su shige mata gaba mana, su je su kwato ta, ko kuma su shige case ɗin a samu a solving ɗinsa. Wanda suke da ruwa da tsaki ma suka isa suka gawurta a wannan case ɗin, sun zuba wa case ɗin ido, iyakacin su ido da Murja, saboda abu ne da gwamnati kuma da hukumar zauren malamai ake cewa ko menene. Amma dan Allah jama'a, mu dinga faɗa alkhairi ko mai shiru. Wannan shine kun sa Mai Wushirya da Aisha Najamu kuma, wanda idan Allah ya tashi muku hisabi sai ya saka musu wallahi. Ku ban mutane da abin da ya dame su. Ita Murja muna mata.